Sallah ta dan zazo ba mu da ragon layya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, duk dai da ba zan ce muku komai ba, a kun ga dai Sanata Tawa dai, tunda kuka ga Sanata Tawa, kun ga Sanata Tawa tana dan cikin wani hali a wannan lokaci. Bayan cikin wani hali da take tsaya mana Bayan cikin wani hali, tun dai da daje na ga ta je ta ɗan kamar hawaye hawaye, an goge shi, an yi abin nan a ciki, ba za mu ce komai ba.
Ana cikin wani hali wallahi.
Sanata Tawa yau a fusace take kamar ta da ki mutane, dan dai ni ma nan kun ga aina nisa nisa da ita, baya baya nake da ita. Sanata Tawa, mutane sun jiran nan kina cewa za ki haɗa damba a nan jihar Kano da Autan Mamman da Bahagon Mai Bulala. A hirar da muke da ke ta ƙarshe, kin ce za ki haɗa damba, duk yanda za a yi za ki haɗa dambe, za ki nemi alfarma ki haɗa dambe. To gashi ma ke an wuta da ke ba a haɗa damba ba, Ali Zuma ya haɗa miki damba a garin Abuja, amma mun ga yau an sumar da ɗan wasan ki, an ɗaga shi ga abin nan.
Ba wannan
To kamar yaya?
Assalamu alaikum al'umma masu jina. Da yan uwana gurma da masu supporters. To ina mai tausar zuciya kowa. Kaddara musulmi yake ci. Wasan da Bahagon Mai Bulala ya yi mu alkhairi ne a gurinmu. Alkhairi ne ni Sanata Tawa a gurin duk wani gurmaɗa. Sabida wasan da aka yi yau. In ma mutum ko ka yadda da Allah ko ka yadda da Allah, ni dai na yi wa Bahagon Mai Bulala alhamdulillahi. Tunda damban yau da aka yi, ni ba ɗauke shi ga dangadan ana neman ransa ba, kuma sannan ni ban ga an ka ambulan ba ana cewa a kai shi asibiti a nemo lafiyarsa. Shi dama ai annan da ya ƙirga riba, wata ran zai ƙirga faɗuwa. Kuma duk soyayyar da mutum zai wa Bahagon Mai Bulala, bayan uwar da ta haife shi ne.
Haka ne. To yanzu tambaya.
Uwarsa ta ce ya je ya yi da yaddan Allah, in rabonsa ne Allah ya bashi, in ba rabonsa ba ne Allah ya zaɓa mai abin da ya fi alkhairi.
Tambaya ta farko.
Ka gan kwa duk duniya waye rage kuma wanne malami zaka bi da ya wuce uwar da ya haife ka?
A'a, ni kada ki kawo duka, tsaya ki ji.
A ni ba magana duka.
A'a, bari tukun, ana ga kina nuna ni da hannu ne.
Ai, wasu comment ne da na ji ane min yau.
A'a, to comment.
Comment da nake ji ne, ka gane sako nake bayar.
To Tawa, to ai an ga bakin da kike yi ne yayi yawa, dole su miki comment.
Sabida haka, a'a, ba wani magana, ai dole zan baki. Baki na kuma ba a gobe ina kan bakana wulakancin da Bahagon Mai Bulala yayi wa Autan Mamman a jami'ar Dambe gidan Ɗan Liti a Kano. Wallahi har ya koma ga Allah bai sai ya ɗau wannan fansan ba.
To tsaya mun ji. Autan Mamman ya bige.
Ka gan kwani duk wanda zai buge mun Bahagon Mai Bulala.
Tsaya. To ki bari tambaye ki mana. To ki tsaya, kin hana.
Wallahi kan gidansa ya ga gidanka.
To ai kin hana nan tambaye ki, ki tsaya tambaye ki mana.
Eh, ina jin ka.
Bahagon Mai Bulala ya bige Autan Mamman a Kano. Ya sunan damban, ya sunan kisan?
Wani ban gane ya sunan kisa ba.
Kisa sunansa ko ba kisa bane?
Kisa ne wallahi.
To shi ma wancan damban da aka bige shi a Abuja aka bige.
Shi ma kisa ne.
To kin ga jo kin
Shi ma kisa ne, amma ba irin nashi aka yi man ba.
duk sunansa kenan.
A'a, eh, kisa ne amma kuma kisa ya nemi kisa.
Shi ma wannan ai an ga ya tuntsara a wannan kaki kawo wani san rai.
A'a. Ai wannan nan jami'a in dai ba san zuciya za ka sa ba. Na nan jami'a sai da yan uwan Autan Mamman suka zo da gudu suka dage shi a cikin Bagon Mai Bulala.
A'a. To shi can
Kagan ko can kuwa in ka kalla, in dai ba son zuciya mutum zai sa harkan dambansa ba. Wallahi kai ma dai ka san kawai lucky a game.
To wasu suna cewa wasu suna cewa tura ne, tura ne, ke yake ganin tura ne.
Game is a lucky. In ma uwar tura ne mu dai mun gode wa Allah, alhamdulillah.
To kin yarda da kisan kenan?
Na a do dama ya kisa dole in ɗauka. In dai kana yayi kai ma dole wata ran dole ai maka. Shi ma Autan Mamman lokaci ne.
To bayan an da daga to tsaya.
Shi ma Bahagon Mai Bulala lokaci ne.
To ki tsaya mana. Bayan an da daga Abuja, mun dawo jihar Kano. Mun ga cewa a yau Ramadan ya sumar da ɗan gidanki duka ɗaya.
Wallahi ban gan wasan nan ba, ina dai shigowa aka gaya mun.
Eh, gudowa kika yi, tabbas na ga lokacin da kika gudu.
A ni ban gudo ba, ban shigo gidan ba sanda aka yi Na rantse da girman Allah Musubawu, idan na shigo gidan nan sanda aka yi damban, Allah kakka daga lafiya Na dai ji.
A'a. Na ga lokacin da kika shigo. Ni na ɗauke ki kin gudu. To amma kin ji labari? To ya kika ji a ranki?
To me kuwa zan ji a raina? Kan Ramadan yayi wa Manu wulakanci a nan. Kowa ya ga abin da Manu kwalabe wa Ramadan.
To ai shi ma ya mas.
Ni nake gaya ma wannan, ai ni fa inda nake ƙara samun confidence dina, kan ka leka gidana so ɗina leka gidanka. Duk wanda zai buge su yanzu duk daga baya ne.
Kan ka buge su, wallahi sun buge ka. Kuma ni na gaya ma, ko gurma da kwalli ɗaya nake da shi, duk duniya ne ya ishe ni yaƙin dambe.
Yanzu ba tawa tawa Tawa, karki manta nan kika gama cika baki kina cewa aiki a za a zo ki haɗa wannan damba a Kano, amma yanzu gashi an je an haɗa miki damban ma an hutace da ke.
Na san ba na jin. Ai da an yi Abuja ma, Allah ya ba mu yawan rai, muna nan da kai kuma za a maimaita ta.
Au, to kina nufin an maimaita?
Za a maimaita da yardan Allah, za a maimaita.
Kina
Ai sa ne.
To yanzu da kin kun yadda
Duk wanda kuma ya yarda da ƙaddara, ai kuma wannan ba wani damuwa ba ne.
yanzu Kin yadda da autan Mamman, amma za mu ce ba
To dama dannawa ku dan Bahagon Mai Bulala yana nawa, zan ce kullum shi ya ta bugewa ba buge shi ba ne. Ni ko an buge Bahagon Mai Bulala, alhamdulillah. Dan ban Abuja dai da yayi. Da ka tashi a tutar babu ba wa ba kana, ai gwanda a yi ɗaya. Ni da ni daɗin da nake ƙara ji ma kan damban. Ni fa da ba ɗauke shi ga dangadan a ƙasa ba. Kuma ba zo ana neman ransa ba, balle kuna ɗauka kuna munafunci kuna wulaƙanci. To kagan ko ta nan ma ni fa alhamdulillah.
To kamar ya kin ce ana ɗauka ana wulaƙanci?
Kuna ɗauka kuna munafunci, kuna cewa gashi na neman ransa.
A to tsaya.
Ana To kaga duk wannan babu shi.
Ku da kuke yin kisa, tsaya, ku da kuke yin kisa ake cewa yau gashi.
A mu da za mu yi kisa, ai kaman barin mota.
To ɗazu mun ganki da dutsuna.
Duk wanda an san hannun gura ma da an san barin mota.
Tsaya. Yanzu Yanzu dai wacce marmara ta kusa da ke, ni dai kake ɗauko ta kake yi min ji kake jefe ni.
Wanda ni na gaya ma ba wasan Bahagon Mai Bulala da Autan Mamman ba tension tare da ni.
Kake jeho ni da
Wasan Manu Kwalabe da Ramadan ba tension, saboda ni na san gwanaye na, na yadda da su.
To yanzu misali kin ga kisan da aka wa Manu Kwalabe ba kya nan ko?
Na yadda da gwanaye fiye da yadda baka Kaddaran wasa ne ya zo mun.
Tsaya mana ki ji.
Bana nan.
Ba kya nan.
Gani ba.
To amma da kika ji labari, ya kika ji a ranki?
Ya kuwa zan ji? Tunda ni a gaba na A'a, kan yayi an yi.
Kin ji daɗi? Ba zancen kan kai ba, nace ke kin ji daɗi wanda kika ji labari?
Wanda daɗi? To menene dan an kashe ɗan wasa na sai in tafi da wani baƙin ciki? Shi ma da yake ɗan wasa.
To da aka taka dan bana biyu da za a yi da Gurmaɗo, da kika zo kika ɗauki gilas ɗinki kika zunduma da gudu, shi kuma wannan fa me za a ce?
ya san kaddaran wasa. Ayya, ai na gaya ma sarkin yaƙi, ai sarkin yaƙi ne.
Kin yadda da kin ɗauki gilas ɗinki kin gudu ko?
Ramadan ai ya san ƙarya ne.
Tsaya.
Eh, sewa.
Kin yadda kin zo kin ɗauki gilas kin fita da gudu daga gidan dambe?
To Gilas ba nawa bane, ai dole in ɗauka yana.
To me yasa kika gudu ba ki za ki kalli damben ba?
To me yasa bai Bagon Zayyano hauka ba?
To me
Ai ya sani gaba da gaban.
Duk wannan ki bar wannan magana.